Da dai Abdulkarim ya ƙaraso daidai inda yake, kawai sai ya fito da makami a hannunsa, ya ce, "Kai, maza yanzun nan ka zana min lu'u-lu'u da gwalagwalai, kuma ka zana min ƙaton buhun da zan kwasa a ciki, idan ba haka ba kuwa yanzun nan zan aika ka lahira." Abdulkarim jikinsa na rawa, sai ya ɗauki alƙalami ya fara zane. Anani ce, gatanan gatanan ku. A cikin garin Jangwala Gwada akwai wani bawan Allah mai suna Abdulkarim. Abdulkarim sana'arsa ita ce zane. Duk girman garin Jangwala Gwada babu wani wanda ya kai shi iya zane. Yakan zana abubuwa iri-iri masu ban sha'awa ya kai kasuwan garinsu ya saida. Idan kuwa zai yi zane, ya fi son ya zaɓi gurin da babu hayaniya domin ya fi kwantar da hankalinsa ya zana abubuwa masu kyau masu ban sha'awa. Wani zubin yakan shiga cikin jejin garinsu inda babu kowa ya ajiye abubuwan zanensa ya zana a nutse. Ga Abdulkarim nan a cikin jeji a bakin rafi yana zana kayan marmari kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama sai ya kai kasuwan garinsu ya saida. Haka yake yi a ko da yaushe. To, a kwana a tashi, wata rana sai aka wayi gari Abdulkarim ya daina samun ciniki kamar yadda ya saba. Wato kenan kusan dukan mutanen garin sun mallaki zanensa. Sai da ta kai ta kawo idan ya kai zanensa kasuwa baya samun masu siye. To a cikin jejin da Abdulkarim yake shiga domin yin zane, akwai wata bishiyar mangwaro a gurin. Abdulkarim ya zana bishiyar mangwaron nan ya fi sau 50, sabida bishiyar tana masa kyau. Baya gajiya da zanenta. Wani zubin idan ya gama zanen, sai ya ɗan kwanta a ƙasan bishiyan yana shan iska. Wani zubin har ya dinga yi wa bishiyar magana, kai ka ce bishiyar mutum ce. "Bishiyar mangwaro, karkaɗa min ganyenki mana in gani." Sai kuwa bishiya ta karkaɗa ganyenta. Ya ce, "Au, ke fa bishiyar nan da abin mamaki kike, wani zubin sai in ji kamar kina jina, kina bani ansa." Sai dai abin da bai sani ba shine, a kan bishiyar nan akwai wata aljana. Wannan aljanar ta mai da bishiyar nan gidanta, sabida haka duk sanda Abdulkarim ya zo bakin bishiyar yana zane ko kuma ya kwanta yana shan iska, duk abin da yake yi tana kallonsa kuma tana jinsa. Lokacin da ya ce, "Bishiya, karkaɗa min ganyenki," wannan aljanar ce ta sa hannunta ta karkaɗa ganyen bishiyar nan. Aljana dai tana son zane-zanen Abdulkarim, kuma Abdulkarim yana matuƙar burge ta saboda kasancewarsa mai ƙwazon nema. Abdulkarim dai yana kwance ya ci gaba da cewa, "O, yanzu dai babu aiki a garin nan, gashi zane-zanen ma da nake yi an daina siye. Idan ba a yi wasa ba, ina dab da tsiyacewa. Da zan iya ne, da na yi ƙaura daga wannan garin na koma wani garin, amma ina, ina son garina." Ya ci gaba da cewa, "To, ko dai ƙauran zan yi ne, tun da ni babu abin da na iya sai zane. Gashi an daina siye, idan ban yi ƙaura ba, to fa ina dab da tsiyacewa, dole in haƙura in tafi. Ina jin haka zan yi." Abdulkarim ya miƙe jikinsa a sanyaye ya kama hanya ya tafi gida. Aljanan saman bishiya dai ta ji duk abin da ya ce, ta ce, "Kai, ba zan bari ka tafi ba, ba na son ka tafi, ina son zanenka, kuma kai mutum ne mai gaskiya da amana." Ta ce, "Ta yaya za a yi na taimaka masa? Ta yaya za a yi na sa mutane su dinga siyan zanensa?" Ta ce, "A'a, ba wannan ne matsalan ba. Mutane ba za su siyi zanensa ba tunda duk sun mallaki zanensa. Amma ya za a yi na taimaka wa Abdulkarim? To bari na taimaka masa wajen mallakan duk abin da yake so." Bayan dogon nazari, aljana ta shige cikin raminta. Ta kwana tana aiki. Bayan dogon awanni na aiki da ta yi tuƙuru, ta ƙirƙiri wani alƙalami. Ta ce, "Yawwa, wannan zai taimaka wa Abdulkarim." Ta ɗauki alƙalamin nan ta je ta ajiye a ƙarƙashin bishiyar inda ta san cewa yana zuwa nan ya kwanta, kuma ta tabbatar zai ga alƙalamin a gurin. Ba da jimawa ba kuwa sai ga Abdulkarim ya taho da shi da kayan zanensa. Yana zuwa kuwa ya yi arba da wannan alƙalamin. Ya ɗauka, ya ce, "Kai, tun da nake ban taɓa ganin alƙalami mai kyau irin wannan ba. To na wane ne? Wane ne ya zo ya yadda abinsa? Kai, bai kamata in ɗauka ba. Ba kyau mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba. Bari na ajiye, wataƙila mai shi zai dawo ya nema."
Sai ku Abdulkarim ya ajiye alƙalamin nan a inda ya gan shi. Aljana ta ce, "Ai kaji, abinka da mai gaskiya." Shi ku Abdulkarim ya tafi abinsa, amma ko da ya je gida bai daina tunanin alƙalamin nan ba. Tun da yake bai taɓa ganin alƙalami mai kyau mai ban sha'awa irin wannan ba. Washe gari Abdulkarim ya koma bakin bishiyar nan, yana ta addu'a a zuciyarsa cewa ina ma zai sake ganin wannan alƙalamin. Yana zuwa kuwa ya ga alƙalamin nan a inda ya bar shi jiya. Ya ce, "To, wataƙila dai ba na kowa ba ne. Daman an daɗe ana ba mu labarin jejin nan. An ce akwai abubuwan mamaki da al'ajabi a cikin wannan jejin. Wataƙila wannan alƙalamin ba alƙalami ba ne kawai." Have you been wondering where to get those matching shoes and bags for your beautiful outfit? Ku garzaya wajen AK Hyper Shop, tana da jakunkuna da takalman 'yan gayu masu kyan gaske kamar yadda kuke gani, ga jewelries ma masu kyau da sauƙi, as in very very affordable. Ina masu siyan ɗaya ko sari? AK Hyper Shop tana maraba da ku. Ku garzaya shafinta na Instagram, wato @ak_hypershop, ko kuma a WhatsApp a wannan lambar kamar haka: +97455471945 domin siyan naku yanzu. Bari na ɗauka na gwada in gani. Ya kwa ɗauki alƙalamin nan, ya fito da katakon zanensa, ya zana ganyen bishiya mai kyau. Kankace kwabo, ganyen bishiyan nan da ya zana sai ya zama ganyen gaske. Ya ce, "Kai, abin mamaki, ko mafarki nake?" Sai ya ce, "Bari na sake gwadawa." Ya sake ɗaukan wannan alƙalamin ya zana tufa mai kyau. Sai ko ya ga tufan ya zama tufan gaske. Ya ce, "La, tabbas wannan alƙalami alƙalami ne mai abin al'ajabi. Ai kuwa zan iya zana duk abin da nake buƙata." Habawa, Abdulkarim ya fara tsalle yana murna. Ya ɗauki wannan alƙalamin ya ranta a nakare, bai tsaya a ko'ina ba sai a gida. Ita kuwa aljana tana ganin duk abin da ya faru, cike take da farin ciki. Ta ce, "Yawwa, burina ya cika, na taimaki abokina Abdulkarim. Na tabbata zai yi amfani da wannan alƙalamin ta yanda ya dace. Mutum ne mai gaskiya da sanin ya kamata." Abdulkarim ko da ya isa gida, jikinsa na rawa, yana son ya daɗa gwada wannan alƙalamin, ya fara zane-zane, sai ya fara tunanin zana mangwaro, amma da yake yana cikin sauri, maimakon ya zana mangwaro sai ya zana wani abin, sai kwa mangwaro ya ƙi fitowa. Ya ci gaba da gwadawa, yana gwada abubuwa kala-kala, amma da yake jikinsa na rawa bai kwantar da hankalinsa ya zana ba, ba abin da ya fito. Can sai ya ce, "Ina jin abin nan yana buƙatar nutsuwa." Sabida haka sai Abdulkarim ya nutsu. Ya ɗauki wannan alƙalamin ya zana mangwaro mai kyau, sai kwa ga tulelen mangwaron nan ya fito. Abdulkarim ya ɗauka ya ce, "Tabbas wannan alƙalamin yana buƙatar nutsuwa, baya buƙatar gaggawa." Abin da bai sani ba shine ita kanta aljana ta yi alƙalamin ne ta yadda shi kaɗai zai iya amfani da wannan alƙalamin, babu wani wanda zai iya sacewa ya yi amfani da shi. Abdulkarim da ya ji daɗin alƙalami, ai kuwa kankace kwabo ya fara zana abubuwan da yake buƙata, da abinci ya fara. Ya zana shinkafa da miya da kaza da salak. Ya ci ya ƙoshi, sannan ya fara zana abubuwan da yake buƙata, kayan amfanin gida, kayan sawa, takalma da sauransu. Kafin ka ce me, Abdulkarim ya kasance mai arziki daidai gwargwado, dukkanin abin da yake buƙata sai ya zana, aiko sai ya samu. Wata rana sai ya zauna ya ce, "Kai, wannan alƙalamin ya bani dukkanin abin da nake buƙata. Me zai hana na taimaka wa al'umman garinmu da shi? In fita gari duk abin da kowa yake buƙata in fara zana masa." Ai kuwa haka aka yi. Abdulkarim ya shiga tsakiyar kasuwa, ya yi shela. Ya sanar da mutanen garin cewa yana da wani alƙalami wanda zai iya zana dukkanin abin da kowa yake buƙata. Sabida haka, kowa ya yi layi, yanzun nan za su fara gaya masa abin da suke so, shi kuma ya dinga zanawa, idan suka zama gaske wanda yake so ya ɗauka ya tafi gida. Da farko suka fara yi masa dariya, suna cewa, "Ji wani shashanci, wai abu ne da kake buƙata zaka zana ya fito a fili? Ha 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 ha." Suka yi ta dariya. Can sai ga wani tsohon manomi ya fito, ya zo ya samu Abdulkarim, ya ce, "Ɗana, ni manomi ne, ina buƙatar na'urorin zamani a gonata.
Wanda za su taimaka min su sauƙaƙa min aikin noma. Misali, inda za ka iya taimaka min ka zana min na'urar da zai dinga min girbi, kaga shi kenan na huta sunkuyo ɗana. Ai kuwa kan ka ce kwabo, Abdulkarim ya saka alƙalaminsa ya zana ƙatoton na'ura wanda zai dinga taya wannan manomin girbi. Na'uran kuwa ya fito a fili. Mutumin ya ji daɗi, ya shige ya tuƙa abinsa ya tafi. To fa a nan ne mutanen garin suka tabbatar da abubuwan da Abdulkarim ya faɗa. Kan ka ce me, kowa ya fara faɗan abin da yake buƙata. Sannan a hankali Abdulkarim ya dinga zana musu, kowa yana ɗaukan abin da yake buƙata ɗaya bayan ɗaya suna tafiya gida. To fa kusan kullum sai Abdulkarim ya fito tsakiyan kasuwa ya yi shela. Mutane kuwa sai su yi layi, kowa ya dinga faɗan buƙatunsa. Abdulkarim yana zanawa. Wata rana sai aka yi baƙo a garin. Wannan baƙo kuwa da ya shigo sai ya ji labarin Abdulkarim. Da farko bai yadda ba, amma da yake an ce gani ya kori ji, sai shi kansa baƙon ya gana wa idonsa abin da mutane suka ba shi labari. Sabida haka bai yi wata-wata ba, sai ya fara tunanin yadda zai raba Abdulkarim da wannan alƙalami. Sai ya fara bibiyan Abdulkarim har ya gano hanyar da yake bi idan zai je gida. Sai kuwa wannan baƙon ya je ya ɓuya a bayan wata bishiya, da dai Abdulkarim ya ƙaraso daidai inda yake, kawai sai ya fito da makami a hannunsa, ya ce, "Kai, maza yanzun nan ka zana min lu'u-lu'u da gwalagwalai, kuma ka zana min ƙaton buhun da zan kwasa a ciki, idan ba haka ba kuwa yanzun nan zan aika ka lahira." Abdulkarim jikinsa na rawa, sai ya ɗauki alƙalami ya fara zane. Kada ku manta, a lokacin da Abdulkarim ya fara tsintan wannan alƙalami, ya dawo gida yana murna yana zane-zane a cikin sauri. Ya kasa zana komai, kuma duk abin da ma ya zana suka ƙi fitowa. Wannan alƙalamin baya son gaggawa. Sabida haka Abdulkarim ya kasa zana abin da wannan baƙo ya umarce shi, jikinsa na rawa, sai karkarwa yake yi. Da baƙon nan ya ga haka ya ce, "Dalla malam matsa, idan ba za ka zana ba ni ba ni na zana." Sai ya finciki alƙalamin a hannun Abdulkarim. "Ni da kaina zan zana sarƙan gwal mai kyan gaske kuma mai tsada." Gogon naku ya karɓi alƙalamin da katakon zanen, wai zai zana sarƙa. Sai dai a maimakon zana sarƙa, sai ya zana wani abu mai kama da maciji. Kan ka ce kwabo, maciji sai ya fito. Yana fitowa kuwa ya yi kan wannan baƙon ya sare shi. Shi kuwa Abdulkarim da ya ga haka, ya ɗauke alƙalaminsa da katakon rubutu, sai ya zana ƙatoton keji wanda zai iya ɗaukan mutum. Kejin nan kuwa na fitowa bai dira a ko'ina ba sai kan wannan baƙo. Wato kenan Abdulkarim ya kulle shi. Bayan haka ne Abdulkarim ya yi maza ya tafi gidan dagacin garinsu, ya je ya sanar da shi abin da ya faru. Ai kuwa aka taho da jami'an tsaro, aka zo aka kama wannan baƙo, aka kai shi kurkuku, aka yanke mishi hukuncin zaman gidan yari har na tsawon shekara 30. Shi kuwa Abdulkarim, kamar yadda ya saba, ya ci gaba da taimakawa al'umman garinsu, wato garin Jangwala Gwada.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
‘Yan albarka, wani darasi kuka ɗauka a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment section. Ƙurin ƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.